Abinda zai zama babban abinda zai magance mana dukkan wasu matsaloli da muke ganin su na yau da gobe, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, masu girma da ƙanana, shine komawa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar tuba gare shi da ainihin mai da al'amari zuwa gare shi, da barin abubuwan da ya hana, da rungumar dokokinsa, da aiki da umarninsa, da gujewa haninsa. Wannan shine kadai zai zama wato sinadarin kawar mana da raɗaɗi da damuwa da muke ciki. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa duk wani mumini wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, namiji ko mace, ya masa alkawarin da daɗin rayuwa a duniya da kuma gwaggwaban sakamako a lahira. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce wanda duk yayi kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, alhalin yana mumini, Allah ce to lalle tabbas za mu raya shi daɗin rayuwa, to za mu ba shi rayuwa mai daɗi mai kyau a nan duniya, rayuwa ta nutsuwa, ta kwanciyar hankali, rayuwa wacce ke cike da sa'ida. Sannan kuma za mu saka masa a ranar lahira da mafi kyan abin da ya kasance, wato suka kasance suna aikatawa. Saboda haka wannan alkawari ne na Ubangiji cewa da zarar muka tuba muka koma ga Allah, muka yi imani na ƙwarai, muka yi imani da abin da ya saukar, muka yi aiki da abin da ya saukar, aiki na ƙwarai, to Ubangiji ya yi alkawari cewa zai mana kyakkyawar rayuwa a duniya, zai ba mu hayatan tayyibatan, zai ba mu daddaɗin rayuwa a duniya, zai ba mu abin da zai samar mana da nutsuwa da kwanciyar hankali da ainihin ƙana'a, wadatar zuci daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana. Amma wannan sharaɗi da ya kafa dole sai mun yi shi, mun rungume shi, shine imani da kyakkyawan aiki. Allah cewa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Allah subhanahu wata'ala ce ku nemi gafarar ubangijinku kuma ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi mai kyau har zuwa ƙayyadajjen ajali, shine har zuwa mutuwar mutum. Sannan kuma duk wani mai wani falala Ubangiji ya bashi falalarsa. Saboda haka wannan alkawarra ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta yi, amma kuma da sharuɗa, ba haka kawai suke samuwa ba sai an cika waɗannan sharuɗa. Sharuɗan kuma ba wasu abubuwa ba ne illa imani da Allah subhanahu wata'ala, da riƙe dokokinsa, da komawa gare shi ta hanyar tuba, da watsi da abubuwan da aka san cewa Allah yana fushi da su, da kama hannun dukkan wani mai saɓan Allah, ƙoƙarin hana shi saɓa wa Allah, da dakatar da shi, da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Wannan shine abin da zai samar mana da ainihin yarda daga Ubangiji subhanahu wata'ala, shine zai gyara mana rayuwarmu da ita duniyarmu da ita a ciki muke rayuwa, kuma ya gyara mana addininmu. Tuna yana daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara masa addininsa, sannan ya gyara masa rayuwarsa ta duniya, sannan ya gyara masa ta lahira. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ayishi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Nabi yakan yi addu'a ya ce Allah ka gyara min addini na wanda shine wato igiyar al'amari na, shine abin riƙo na, sannan ka gyara min duniya ta wanda a nan ne rayuwata take, sannan kuma ka gyara min lahirata wanda makomata take a nan. Saboda haka mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana addinin mu da farko, mu kyautata alaƙar mu da shi, sai Ubangiji ya kyautata alaƙarsa da mu. Mu so shi, mu so umarninsa da haninsa, sai Allah shi ma ya so mu, ya so abinda muke so, ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawar mana da abinda muke ki. Amma matuƙar muka ce ba za mu bi wannan ba, to kuma duk wata dabara da muke tanƙaho da ita ba za ta kai mana ba. Mu sani cewa a dukkan yanayin da za mu tsinci kanmu a ciki, babu wani wanda zai iya cetonmu Ya tserar da mu sai Allah subhanahu wata'ala. Shi kadai ne wanda zai iya tserar da mu. Duk sanda muka ɗora tunaninmu ko muka ƙwallafa ranmu akan cewa wane shi ne zai kuɓutar da mu ba Allah ba, to sai Allah ya bamu da wannan, mu kuma mu ga irin sakamakon da za mu gani. Dole ne mu ji cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai azurtawa, a hannunsa arziki yake. Idan ya riƙe arzikinsa, babu wanda zai baku. Duk duniya in ta haɗu ba za ta iya amfanar da kai ta azurta ka ba in Allah bai so ya azurta ka ba. Duk kuma in za ta haɗu akan talautar da kai ko ta wahalar da kai, ba za ta iya ba in Allah bai nufi haka ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Qul afala tattaqun. Fadhalikum Allahu rabbukum al-haq, famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal, fa anna tusrafun." Ubangiji yake cewa ka ce da su, wane ne yake azarta ku daga sama, yake azarta ku daga ƙasa? Wane ne yake ya mallaki ji da gani suke mulkin sa ne? Wane ne yake fitar da rayayye daga matacce, yake fitar da matacce daga rayayye, kuma yake jujjuya al'amura? Allah ce duk za su ce Allah ne. Ce to ba za ku ji tsoronsa ku kiyaye dokokinsa ba? Wannan fa shine ubangijinku na gaskiya, kuma menene bayan gaskiya sai bata? Fa anna tusrafun, ina ake karkatar da hankalinku ba kwa fahimtar haka? Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa babu wani wanda yake ya mallaki arzikin mutum daga sama ko ƙasa sai Allah. Man yarzuqukum minas samawati wal ard, qul man yarzuqukum minas samawati wal ard, qul illah. Sai man yarzuqukum minas samawati wal ard, wane ne yake azarta ku daga sama, yake minas samawati daga sammai, yake azarta ku daga ƙasa? Allah ce ka ce Allah ne. Saboda haka Ubangiji shine mai azurta ku. Wata nasara da bawa ya samu zai samu a duniya, babu mai bashi ita sai Allah. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Wa man nasru illa min indillah, inna Allah azizun hakim. Allah kadai nasara a gurin shi take, shine kadai zai ba da nasara, kamar da shi kadai zai ba da arziki. Babu wani wanda zaka iya riƙewa a duniya ya arzurta ka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwin wa nufur. Allah ce waɗannan runduna kuke da ita wadda za ta taimaka muku ba Allah ba, ba Allah mai rahama ba? Kuna da wata runduna da za ta ba ku nasara ba Allah mai rahama ba? Allah ce kafirai ba akan komai suke ba sai a cikin rudi. Sannan ya ce: amman hadha alladhi yarzuqukum, wane ne wannan da zai ba ku arziki, zai azurta ku, in amsaka rizqa, in Allah ya riƙe arzikinsa, wane ne zai kawo muku arziki? Allah ce bal a'a, lajju fi utuwin wa nufur, sun nutse ne a cikin taurin kai da bijirewa. Saboda in za mu ci gaba da nutsewa a cikin taurin kai da bijirewa, mu riƙa ganin cewa akwai wanda shi ne arzikinmu yake hannunsa, in ya ga dama ya sako mana shi, in ya ga dama ya riƙe, to babu shakka muna cikin wahala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce gurinsa ake neman arziki: wabtagu inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lah. Allah ce ku nemi arzikinku a wajen Allah kuma ku bauta masa, ku gode masa. Idan muka yi wannan, to babu shakka ko an so abin da Allah subhanahu wata'ala ya so, babu wanda ya hana shi. Yana daga cikin addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam: Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ya Ubangiji, babu mai bayar da abin da ka hana kuma mai hana abin da ka bayar. Duk wani mai ji da isa, isarsa ba za ta yi masa komai a gaban Allah ba. Saboda haka a yau mun wayi gari mun kwallafa ranmu akan cewa wane shine zai kawo mana sauƙi. Don haka Allah ya jarrabe mu da abin da muka wato Allah ya jarrabe mu da abin da ba mu yi zato ba, don ya nuna mana cewa sauƙi daga wajensa ake samu, ya nuna mana cewa arziki daga wajensa yake. Babu wanda zai azurta ka in ba shi ya so ka da arziki ba.
In ko ya soka da arziki, to babu wanda ya isa ya riƙe wannan arzikin da ya soka da shi. Arzikin kowane bawa daga sama yake, ba a nan ƙasa yake ware wani ya ainihin ba bakere ya riƙe masa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ce daga sama arzikinku yake. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sharɗanta ma mu mu'minai, mu da muka yi imani da shi, cewa mu koma mu riƙe dokokinsa, mu yi masa biyayya, to za mu ga da kyau, za mu ga abin da zai faranta mana rai. Amma in muka bijire ma wannan, muka sa wa zuciyarmu cewa akwai wani mutum wanda shi ne zai iya yi mana, to kuwa Allah subhanahu wata'ala zai nuna mana gazawanmu, domin zai nuna mana cewa wannan bai isa ya komai ba in ba Allah subhanahu wata'ala ya so ku da wannan ba. Saboda haka komawa ga Allah subhanahu wata'ala da tuba zuwa gare shi da kyautata ayyuka da gujewa abubuwan da yake saban Allah da hana waɗanda suke saɓawa Allah, wato a dakatar da su daga wannan saban Allah, wannan shi zai sa mu ga sauƙi ta inda ba ma zato. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya masa mafita, sannan kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya mayar da zukatanmu zuwa gare shi mayarwa mai kyau, da kinsa mana zuciya wacce za ta koma gare shi da tuba da istighfari da neman yafiya. Mu yi ƙoƙari kuma mu ga cewa mun yi abin da zai yardar da Ubangiji subhanahu wata'ala, domin yardarsa ta fi komai. In muka samu yardarsa, to babu shakka komai ma zai zama mana mai sauƙi. Amma idan muna cikin fushinsa, to babu abin da zai iya zama mana mai sauƙi, ko babu wanda zai iya kawo mana mai sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi.
To amin summa amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi.